Duk suna daga cikin abubuwan da suke lalata mana tarbiyya, wanda da can da ba a san shi ba. Ana ganin kamar cewa wai to iyayen da daban ne na yanzu. Wallahi na da ɗin su ne na yanzu, sai dai yadda aka koyar da kai kuma yanzu kai ba haka kake yi ba, saboda ka samu 'yancin kanka. Wannan na ukun shine maganan makaranta. Da iyayenmu dama ba su makaranta, ɗauko littafi, ɗauko, kar ka dame ni, ɗauko kaza, mama ni dan yi ka to zauna a nan, zauna a gangana, in na sake ganin ka kai in ka tashi ma sai na ga zabori na a wajen. Wallahi ba sa duka kuma ba sa zagi, amma sukan ɗauki bulalan zabori su ajiye. Su daga cikin iyayenmu kuma sukan ɗana hannu tsalli. Na rantse da Allah ni a cikin gidan kafin ma ka ga an sa zabori, amma aka yi haka wa yaro, to wallahi ya sani. In ya iko aka sake masa ɗaya tak, to in Allah ya yarda ya bar abin da yake yi kenan. Ana sake yin haka ba zai ƙara yin abin da ake so ba. Mu ko yanzu sai muka taso, ko nono yaro yake sha in ya gatsa miki shi kuma a lokacin haƙorinsa yake ƙoƙarin wasawa, ƙaiƙayi ne yake damun shi. Maimakon wai ki matsi bakinsa irin yadda iyayenmu suke yi, kai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi, sai yaron ya sheƙe miki da dariya, ai da gangan ko in ka sake sai na fasa bakinka. Yana jin ki ba wai baya ji ba, amma sai ki ga kin ɗura masa ashar, kazanka, mugu, azzalumi, waye ne ya san shine mugu? Wani ma ki aibanta shi ki ce mishi shege, kuma kina so ya zo ya zama miki mutumin kirki a nan gaba? Har abada sai dai gyarar Allah. Don haka to kin ga irin wannan duk suna zazzaune da mu, ana rayuwa da mu, miƙo, ɗauko, ɗauko, duk suna gani, musamman ƴa mace har ta kawo za ta kai shekara 1, 2, 3, 4, ba komi tana koyon tarbiyya ne a wajen iyayenta. Amma yanzu sai muka samu wani ci gaba irin na mai haƙar rijiya, da wacce take aiki da wacce ba ta yin aiki, duk sai a kai yaro daga nursery, play class ya fara makaranta. Ko bakinsa ya buɗe ko bakinsa bai buɗe ba ma ya je makaranta. Wallahi sa su kawai duka, wallahi ni kan gaskiya na gaji. Yaushe zan zauna ina ɗawainiyan abinci, ina ɗawainiyan yara, ina kaza, ina kaza. Wallahi kai ma ka san kawai ba zai yi ba, ka sa sun kawai. To yanzu wannan ina in kai su kawai, ni ma bakina ya huta. To bakinki ya huta, tabbas bakinki ya huta, amma kuma zai ɗauko miki wasu ɗabi'un da baki san shi ba.